Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙungiyar magoya bayan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i sun shirya jawo hankalin kasan Amurka kan tsare Malam Nasir El Rufa'i. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kungiyar magoya bayan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i mai suna El Rufa'i Support Group Association ta bayyana cewa ta ɗauki wani kamfani mai fafutuka da ke Washington a Amurka domin kara jawo hankali kan batutuwa da ta kira damuwa kan bin doka da oda a Najeriya. A cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Laraba, ƙungiyar ta ce ta ɗauki kamfanin Vanguard Africa ne domin jagorantar wani kamfani da zai mayar da hankali wajen kai koke-koke ga gwamnatin Amurka, 'yan majalisa, hukumomin tarayya da ƙungiyoyin kare dimokuraɗiyya kan lamari da ya shafi tsohon gwamnan. Kungiyar ta ce matakin ya biyo bayan abin da ta bayyana a matsayin damuwa kan yadda ake tafiyar da shari'ar El Rufa'i, wadda ake zargi yana tsare a hannun hukumar yaki da cin hanci da rashawa ta ICPC, tare da jinkiri a shari'o'i da suka shafi neman belinsa. Kungiyar ta musanta duk wani zargi da ake yi wa tsohon gwamnan, tana mai cewa yaƙin yancin kai kuma bai aikata wani laifi ba. Ta kuma ce lamarin na nuna abin da ta kira matsaloli da suka shafi yancin shari'a da yadda ake mu'amala da 'yan siyasa a tsarin dimokuraɗiyya. A cewar mai magana da yawun ƙungiyar Muhammad Salisu, lamarin El Rufa'i ba wai mutum guda ba ne kaɗai, illa dai yana nuna abin da ya kira babban matsala da ke barazana ga cibiyoyin dimokuraɗiyya a ƙasar. Kungiyar ta kuma danganta batun shirye-shiryen zaɓen 2027, tana mai cewa bin doka da adalci yana da matuƙar muhimmanci wajen tabbatar da amincewar al'umma ga tsarin zaɓen. Kungiyar ta bayyana cewa kamfanin Vanguard Africa yana da gogewa wajen kare muradin 'yan siyasa da masu fafutukar dimokuraɗiyya a nahiyar Afirka, ciki har da Gambia, Nijar da Uganda. A ƙarshe, ƙungiyar ta yi kira ga gwamnatin Amurka, ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da masu fafutukar kare dimokuraɗiyya da su ci gaba da sa ido kan abubuwa da ke faruwa a Najeriya domin tabbatar da bin doka da oda da kare 'yancin shari'a. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.